Ɗaukar Fansa, wallafar Fadila Lamido, wadda ni Anti Mimi nake karanto mu mai saurare a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel. Karfe 10:11 na safiya su Zakiya suka ɗauki hanyar Kano. Ko a hanya haka ta kuka tana tuna irin son da Anti Maryam take mata. Bayan sun isa gida, ciwon kai mai tsanani ya kama Zakiya saboda tsabar kuka ga kuma rashin bacci. Mama ta yi Ummi ta zo gurinta domin Zakiya ta sha magani ta kwanta, amma ta ki zuwa, don haka ta koma gefe ta zuba tagumi tana kallon su. Bayan kwana 2 Zakiya ta samu sauƙi, don haka ta mai da hankalinta kan Ummita, kulawa take bata sosai. Ita kanta bata san akwai wadda za ta so kamar yadda take son Ummita ba. Shi ko Ashmar, bayan tafiyan su Zakiya, rufe kansa ya a ɗaki ya yi kuka mai isarsa, baya son Ummita ta yi nesa da shi. Ya haƙura ne kawai don ya ga Ummita ta yarda da Zakiya. Har aka kwashe tsawon sati 2 zafin mutuwar Maryam bai bar Ashmar ya je aiki ba. Rama ya yi sosai, ya yi baki, idan ba sanin shi kai sosai ba ba ka iya shaida shi ba. Kullum Ummi da Abba cikin rarrashin shi suke tare da mai nasiya, amma kamar daɗa zuga shi suke yi. Zuwa wannan lokaci Ummita ta fara sakin jikinta, tunda Zakiya ta gane Ummita na son wasa guje-guje take amfani da damar don ganin farin cikinta, duk da cewa ita zuciyarta komai baya mata daɗi. Idan Zakiya na ma Ummita wasa tana kyalkyala dariya, mama shigewa ɗaki take ta kuka domin yana tuno mata da sanda Maryam take wa Zakiya wasa. Ranar da suka cika sati 3 da dawowa, ta zuba ido ta ga zuwan Ashraf, amma har ta kwanta bacci bai zo ba. Don haka Zakiya ta mai da hankali gurin jan Ummita a jikinta. A hankali Ummita ta saki jikinta da mama da baba, har yawo baba ke ɗaukar ta su tafi. Ummita ta zama 'yar gida, ta gama sakin jikinta, bakinta ya ƙara buɗewa, duk abin da take so tana faɗa da bakinta. Ashmar ko har Maryam ta yi kwana 36 da rasuwa baya iya zuwa ko ina, daga masallaci sai gida. Ƙara ramewa ya ƙara kasimba tare da baki. A ranar da daddare Abba ya dawo daga tafiya, bayan ya huta ya ce a kira mai Ashmar. Lokacin da Ashmar ya zo ya samu Ummi da Ashraf a falon, sai baya a ƙasa, sannan ya gaida su tare da mai da kansa ƙasa. Abba ko kallon Ashmar yake cikin mamakin yadda ya dawo cikin kwanaki kaɗan. Tasowa Abba ya zo gaban Ashmar ya tsuguna, hannu ya sa ya ɗago kan shi sannan ya ce, menene yake damunka? Kaga yadda ka zama kuwa? Hawaye ne suka zubo mishi tare da faɗin, Abba, ni ma ban san abin da yake damuna ba, na san dai ina ji kamar ba ni ba, wani lokacin ma ina ji kamar in kashe kaina. Subhanallahi, Abdallah, kana fushi da yin Allah ne? Ashmar, kai fa ba yaro ba ne, ya kamata ka dangana haka. Allah yana son masu haƙuri. Jifa inda ka dawo. Ummi ce ta ce, aini al'amarin Ashmar ya fara bani tsoro wallahi. Alhaji ko abinci aka kai mai yadda aka kai haka ake ɗaukowa, baya cin komai sai ruwan ɗumi. Ba zai yiwu ba Ashmar, ruwa ba abinci ba ne. Tunda ka ƙi sakin jikinka zan sa abin yi, amma zamanka haka ba zai yiwu ba. Komawa Abba ya yi gurin zaman shi ya yi shiru yana kallon Ashmar. Zuwa can ya kalli Ummi ya ce, ina takwarar taki take? Taɓa baki Ummi ta yi sannan ta ce, ai tana can Kano. Wannan fitinannen yarinyar ta matsa sai da ta tafi da ita. Wani irin kallo Abba ya ma Ummi sannan ya ce, ban gane fitinanniyar yarinya ba. Cike da ƙwarin gwiwa ta ce, ina nufin ƙanwar Maryam Zakiya, ka san yarinyar kwata-kwata ba ta da tarbiyya. Tsumbullo baki Ashraf ya ce, ai ban so ta tafi da yarinyar nan ba, za ta je ta koya mata rashin tarbiyya. Banda gantali ba abin da ta sa a gaba, yau wancan ya ɗauke ta a mota, gobe wancan. Subhanallahi Ashraf, babu kyau shaidan zurfa. Ya kai ka sani, ita kana Kano kai kana nan Abuja, dan Allah ku dinga kyautata zato. Shi dai Ashmar abin da ya dame sa ya dame sa, ko ɗaga ido bai yi ba ya kalle su ba. Shiru falon yayi, zuwa can Abba ya gyaran murya tare da faɗin, to ai ni na manta ma ita Maryam tana da ƙanwa. Ummi ce ta ce, da ƙanwarta Zakiya tana nan. Jinjina kai Abba yayi sannan ya kalli Ashmar da har yanzu idon shi na kansa na ƙasa, lokaci bayan lokaci yana sa hannu ya share hawaye. Girgiza kai Abba yayi alamar yana tausayin Ashmar, sannan ya juya ya kalli Ummi ya ce, ita ƙanwar tata ta isa aure ne? Cikin sauri Ummi ta ɗago ta kalli Abba sannan ta ce, a'a, ƙarama ce dan ba za ta wuce 16 zuwa 17 ba. Jinjina kai Abba yayi sannan ya ƙara cewa, ta gama secondary koko tana kan yi ne? Ɗauke kai Ummi ta yi tare da faɗin, Banda masaniya. Abba ya kula da Ummi kamar ba ta son zancen, don haka ya juya ya kalli Ashraf ya ce, "Ajinta nawa?" Cikin halin ko in kula Ashraf ya ce, "Abba, ai ina gani ma ba ta zuwa makaranta ko islamiyya, ban tsammanin tana zuwa." Murmushi Abba yi sannan ya ce, "Kana tsammani ne ko kana da tabbas?" "Haka ne ma Abba, dan da ganin rashin kunyarta ba ta zuwa islamiyya." Ashraf kenan. Ai kai ka je islamiyyar shi yasa kake ba da shaida akan abin da baka da masaniya akai ko? Ni na san Malam Musa ba zai bar yar shi babu makaranta ba kamar yadda kake faɗa. Kau da kai Ashraf ya yi. Shi ko Ashmar ya yi nisa a tunani, bai san bikin da ake yi ba. Abba shiru yana kallon Ashraf da Ummi tare da yanayin fuskokinsu ya kula ba sa ƙaunar yarinyar. Shi ko ya fara wani tunani a zuciyar shi domin yana son Ashmar ya dawo da walwalan shi kamar da. Daga nan Abba bai sake cewa komai akan Zakiya ba sai ana saura kwana 2 40 ɗin Maryam ya tara duk 'yan gidan. Bayan duk sun zauna, Abba ya kalli Ashmar ya ce, "Abdullah, yau saura kwana 2 40, don haka muka yanke cewa a can Kano za a yi addu'a." Cikin wani irin yanayi Ashmar ya ɗago kai, "Abba, me zai hana mu yi namu a nan? Ni fa bana son zuwa Kano, dan gani nake kamar zan ganta a can." Abdullah, abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Maryam ta tafi kenan har abada, ba za ta taɓa dawowa ba. Ka daina yaudaran kanka, ka saki jikinka, ka yi mata addu'a. "Ai ina mata addu'a Abba, amma ni ba za ni Kano ba." "Ba zai yiwu ba Ashmar, zuwanka Kano yana da matuƙar muhimmanci, don haka dole za ka je kuma ka sanarwa da abokanka ko su uku ne." Juyawa Abba ya sake ya kalli Ashraf ya ce, "Kai Ashraf, ka ɗauke shi ka kai shi a aske wannan tarin kasin ba." Amsawa Ashraf ya cike da jin haushin dan me Abba zai ce sai an je Kano za a yi addu'a. Washe gari Ashraf ya samu Ashmar a ɗakin sa ya zuba uban tagumi. Kallo ya ƙare mai a cikin zuciyar shi ya ce, "Ina son ganin ranar da yaya zai saki jikin shi ya koma kamar da." A yanzu komai nashi ya canza, ya yi sanyi kamar ba shi ba. A yadda yake ganin Ashmar baya tunanin zai iya sake zama da mace, ko tursasa masa aka yi yayi aure kuwa to matar za ta kunsa takaici, dan baya tunanin zai iya nuna wa wata soyayya. Bayan ya nisa ya ɗago ya kira sunan Ashmar, a hankali ya ɗago kai ya kalle shi. "Abba ne ya yi min waya yana tambaya na na kai ka aski kuwa, don gobe ne 40, kuma ya ce a asubanci za mu yi." Ashraf, karɓa da ni, idan kuna min maganar askin nan haushi kuke bani, sai na ga tamkar ba ku damu da mutuwan Maryam ba. Wa zan makwalliya? Dan Allah ku bar ni a haka, kar lokaci na yi. Maryam ta tafi ta bar ni, ban shirya ba. Ya dan Allah ka daina irin wannan maganganun, ka saki ranka sai ka ga Allah ya baka wadda ta fita. Da sauri Ashmar ya kalli Ashraf sannan ya ce, "Ko wadda ta kaita ba zan taɓa samu ba, balantana wadda ta fita. Kuma na yi wa Maryam alkawari daga kanta na gama aure, da bakina na ce mata na yi na farko kuma na yi na ƙarshe." Hannu ya sa ya share hawaye sannan ya ci gaba da cewa, "Ashraf, da Maryam ta ji na faɗi haka ta yi min murmushinta mai ƙayatarwa, murmushinta ya tsaya min a rai. Ashraf, zuciyata ta ɗauki hotonta ta ajiye, a duk lokacin da na yi shiru su nake kallo, wani lokacin har sai na ji tana ƙyalƙyata min dariya sosai." A hankali Ashraf ya tashi, sai yake gani kamar yayin nasa ya zare. Cikin sauri ya fita yana hawaye. Falon Abba ya nufa. Abba na ganin yana kuka ya ce, "Lafiya?" Abba ya ce ba zai je ba, duk wanda ma ya mai maganar aski ya ce wai haushi yake bashi, kuma Abba sai sambatu yake min wani irin magana kamar baya cikin hankalin shi. Shiru Abba yi zuwa can ya ce, "Ka rabu da shi, kar ka sake sauraron zancen shi. Na yi wa abokinsa Kamal bayanin komai, gobe za mu haɗu a can Kano." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.